Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 33 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Jazaki a jihar Kano, sannan kuma a tarayyar Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun gabatar da darasi akan abin da ya shafi aqda'uhum, kurakuran da mutane suke gabatarwa, kurakurai da mutane suke gabatarwa musamman ɓangaren abin da ya shafi sallah da kuma yadda ake gabatar da waɗannan abubuwa. Wancan kurakurai da suka gabata sun gabata ne akan aqda'uhum alqawliya fi tashahhudi, kurakuran da ake faɗa ake furtawa a cikin tahiya wanda suke mutane suna gabatarwa. A yau insha Allah za mu shiga ɓangare na gaba, akhda'uhum alfi'iliya fi tashahhudi, kurakuransu wanda ake yi a aikace a cikin tahiya wanda ake aikatawa. Khada'uhum fi jilsati tashahhud na farko kenan, kuskuren su a cikin zaman da suke yin na ma'ana zaman da ake na wannan tahiya din. To za mu ji wannan shine kuskure na farko, kurakuran da wasu mutane suke gabatarwa musamman wajen zaman su a tahiya. Nara kasiran minal musallina yajlisuna jilsatin mughayira wa mukhalifatun lima sabata anhu sallallahu alaihi wasallam, kama yudabbiqu rijlaihi ala ba'dihha aw yatarabba'u bihima, wa hadha li'adami ma'rifatihim bihadihi wa sifati salatihi wal julusi litashahhudi naw'ani. Kuskure na farko a wannan ɓangare shine a kuskuren da suke a ɓangaren abin da ya shafi zaman tahiya. Yace muna gani da yawa daga cikin masallata suna zama wasu zama wanda yake mugayir, wanda suka saba abin da ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma abin da yake ya saba wa amrihi, abin da manzo Allah ya umarni. Kamar ya ɗabbiƙu rijlaihi ala ba'dha, kamar wanda yake ta ɗibiƙin kafarsa, ma'ana ya ɗora kafarsa akan ɗaya. Kaga ta ɗibiki kenan, zai haɗe kafafuwan nasa.
Aw ya tarabba'u bihima, ko kuma ya tarbi'i zaman harɗe a cikin sallah. Wa hadha li adami ma'rifatihim bi hadihi. Wannan yana kasancewa ne saboda rashin sanin su ga shiriyarsa, abin da manzo Allah ya koyar a wannan ɓangare. Sannan wasifatu salatihi, da kuma sifar sallarsa shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal julusi litashahhudi, da kuma zama wanda yake tahiya, ma'ana wal julusi litashahhudi nau'ani, zama domin gabatar da tahiya nau'i guda biyu ne wanda suke za a magana a kansu, musamman wanda suka inganta. To saɓanin waɗannan guda biyu da za a kawo, wannan kuskure ne da mutane suke aikatawa, ko dai rashin sani, ko kuma a'a yakan iya kasancewa akan sami wani kuskure ko kuma wata darura ta sa mutum ya wani kuskura. To amma waɗannan guda biyun su ne wanda za a kawo wanda suka inganta daga annabi alaihi salatu wassalam. Al'ula, na farko, al-iftirashu, shimfiɗa ƙafa. Wa huwa an yajlisa ala rijlihi al-yusra fa yaftarishuha. Zama na farko shine mutum ya zauna akan ƙafarsa ta hagu ya shimfiɗa ta, wa yansiba rijlahu al-yumna, ya kafe ƙafarsa ta dama, kamar yadda aka sani ko? Wa zai kwatanta mana a aikace? Na eh a'a, za a shimfiɗa kafar hagu a zauna a kai, ta dama kuma a kafe ta. Nuna mutane, wa zai nuna? Na'am, dan juya baya sai mu gani yadda al'amarin yake.
Kamar haka?
Yawwa, shine kaga an shimfiɗa kafar hagu ko? A kafar hagu an shimfiɗa an zauna a kanta, ta dama kuma an kafe ta. An gane ko? Wannan shine iftirash, shimfiɗa kafa ke. To shine wa huwa an yajlisa ala rijlihi al-yusra, shine mutum ya zauna akan kafarsa ta hagu, fa yaftarishuha, ya shimfiɗa ta, wa yansiba rijlahu al-yumna, ya kafa kafarsa ta dama. Sannan wa yastaqbilu bi asabi ahli qibla, ya fuskanci alqibla da yan ma'ana ya fuskanci yan yatsunsa su fuskanci alqibla. To shine wa yastaqbilu bi asabi ahli qibla, yan yatsunsa ya fuskantar da su alqibla, su miƙe su ma su kalli alqibla. Wa yakunu zalika fi tashahhud al-awwal, hakan yana kasancewa ne a tahiyyar farko, shi wannan shimfiɗa kafar hagu da kafe kafar dama. Wa salatu thunaiya, da kuma sallah wacce take mai raka'a biyu, kasubihi, kamar sallar asuba, wal juma'ati, da sallar juma'a, wan nafli, da sallar nafila, sai a yi irin wannan. To amma idan mai raka'a biyu ce, kamar asuba din ko sallar juma'a ko sallar nafila, musamman asuba da juma'a din, kaga rako'insu guda biyu ne ko? Kuma daga su ake yin sallama. To kaga sai kai zaman da za mu so mu yi magana a kansa, a tawarruk kenan, zaman da yake a tawarruk. A na farko shine wannan, sai ci kamar sallar asuba da sallar juma'a da nafila, tunda nafila raka'a bibi ake yi ko salatul layl masna masna, sallar dare raka'a bibi ake yi, shine mafi inganci. Duk da za a samu dacewa ko kuma za a samu ruwayoyin da suke nuna akan iya yin nafila raka'a huɗu. Idan ka tashi za ka yi nafila sai ka yi mai raka'a huɗu, misali in huɗu kake so, sai ka yi raka'a farko, ka yi ta biyu, ka yi ta uku, ka yi ta huɗu. Ba za ka zauna ba a sai a ta hudun sai ka yi tahiya guda ɗaya. Akan iya yin nafila mai raka'a 10 ko 8, an baka dama ko ka yi gaba ɗaya rako'in, kai ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ta takwas, sai kai tahiya guda ɗaya. In ba kai wannan ba sai kai tahiya guda biyu. Idan kai rako'i guda nawa, kamar guda shida, Kai rako'i guda shida, sai ka zauna kai tahiya. Idan ya zamto ka yi saura ɗaya a raka'a ta bakwai, sai ka zo ka sake yin tahiya. An gane ko? Ok, a raka'a ta takwas ɗin, tunda ka yi a ta shida, sai ka yi tahiya, ka zauna kai tahiya. Idan ka zo kuma ta takwas, sai ka yi wani. An gane? Ok, ba haka nake so in ce ba. In kana so kai tahiya guda biyu, a musamman raka'a mai yawa kamar takwas ko shida, to sai ka yi raka'a shida ko bakwai, raka'a bakwai, sai ka zauna kai tahiya. Idan ka ci ko ɗayar nan ma sai ka zauna kai tahiya, ka kai tahiya guda biyu kenan in wannan za ka ɗauka kenan. Amma kuma in za ka ɗauki rako'in gaba ɗaya ba za ka zauna ba sai ta ƙarshe, wannan shi ma ya halatta. To shi yasa yake magana a nan cewa tahiya, sallar da ta kasance mai raka'a biyu, ko kamar misali sallar asuba da juma'a da nafila, sai a irin wannan zaman. Amma in asuba ce sai a zame a zauna a mazauni. Za mu zo mu kwatanta insha Allah a zama na biyu. Wannan na farko ake magana. Lima sabata min hadisi Abi Humayd Sa'idi, saboda abin da ya tabbata na hadisi na Humayd Sa'idi, Abi Humayd Sa'idi radiyallahu anhu, ya ce wa idza jalasa fi raka'ataini, idan ya zauna a cikin rak'o'i guda biyun nan, adda al yusra, sai shimfiɗa kafar hagu, adda kenan, wa yansibal yumna, sai ya kafe ta dama kamar yadda muka yi. Wa huwa mazhabul Imamu Ahmad, wannan shine mazhaba ta Imamu Ahmad. An gane ko? Wannan shine zama na farko, yana kasancewa musamman sallah azhar da take da tahiyya guda biyu, ko la'asar ko isha'i, sai ka irin wannan zaman a raka'a wannan tahiyya farko. A ta biyu kuma da za mu zo mu kwatanta, sai ka zame ita kuma sai ka zauna akan mazauni. An gane na farko ko? A saniya, zama na biyu yadda ake a cikin tahiya, at-tawarruk. At-tawarruk shine zama akan mazauni. Wa huwa an yufdi bi warakihi al-yusra ila al-ard wa yakhruju qadamayhi min nahiyatin wahida wa yansibu al-yumna wa rubbama yafrishuha. Wannan at-tawarruk shine mutum ya isar da abin da yake kashin kafarsa nan gefen ka kenan ko gefen kafa shine at-tawarruk. Ka isar da shi, ka zame shi, sai ka zauna a ƙasa. Wa ya kuruju qadamahu ko qadamaihi min nahiyatin wahida, sai ya fito da daga kafarsa daga ɓangare guda ɗaya. Wa zai mana at-tawarruk? At-tawarruk din sai a kwatanta. Eh, wanda ake zamewa. Zaman ƙarshe da ake na tahiya,
Sai ka zauna da
zani a tawar.
Ba ko wanda zai kwatanta.
Wani ya kwatanta sai a nuna abin nan ko?
Ka zauna da nan sai ka ce ka ko?
Eh.
Shi ne nan ɗazu?
Eh, wanda ake zamewa zaman ƙarshe a tawaru. Yawwa. To wanda shine a tawaru ko yawwa, to kaga ka zame ka zauna akan mazauni ko? Ga kafar dama ita kuma an kafe ta. To wannan shine a tawarru. An gane ko? Shine yake magana a nan cewa wa huwa an yubdi bi waraqihi al-yusra ila al-ardi wa yakhruju qadamayhi min nahiyatin wahida. Kaga diga-digan kafar ta sun fito ta ɓangare guda ɗaya ko? Diga-digan kafa gaba ɗaya. Wa yansibal yumna, kamar yadda muka yi, a kafe kafar dama. Wa rubbama yafrishuha, wani lokacin ma yana shimfiɗa ta ita ma ta daman maimakon a kafe ta, wani lokacin sai a shimfiɗa ta. An gane ko? Lima sabata fi hadisi Abi Humayd Sa'idi, saboda abin da ya tabbata a cikin hadisin Humayd Sa'idi, ya ce wa idza jalasa fi raka'ati al-akhira, idan ya zauna a cikin raka'a ƙarshe, qaddama rijlahu al-yusra, sai ya gabatar da, ma'ana ya gabato da kafarsa ta hagu, ya turo ta gaba.
Wa nasabal ukra, ɗaya kuma sai ya kafe ta. Wa qa'ada ala maq'adatihi, sai ya zauna akan mazauninsa, mazauni inda kake zama kenan, na gefen hagun sai ka zauna akai. Wannan hadisi ingantacce ne, wanda shine sifofi wanda suka inganta. Ba wai ka ɗora kafar a dama akan tago ko kamar yadda suke a taɗibiki, ko kuma a shimfiɗa guda biyun gaba ɗaya a yi wannan abin da yake me yake da suna zaman kare ko al'iƙa'a kenan. Iƙa'a, akwai iƙa'i da ake shimfiɗa hannaye, ka shimfiɗa an za ka sujjada nan ɗin ka biya taɓa, kaga shi ma an hana wannan, sai dai tafin hannunka nan kawai shi kaɗai ake so ka shimfiɗa, ka ɗage nan ɗinka idan za ka yi sujjada, ka buɗe hannayenka. Idan ya zamto a musamman kai kaɗai kake sallah sai ka buɗa sosai, in kuma akwai wani a gefen ka sai ka ɗan buɗa ba ta yanda za ka cutar da shi ba. An gane ko? To haka a wajen zama ma akwai iki'a'i, shine mutum ya zame kafafuwansa haka kamar yadda muka kwatanta kwanaki, wannan takalli nan, wannan takalli nan ko, sai ya zauna akan mazauninsa. Kun ga wannan yana da wahala. Akwai kuma iqa'in da ya zamto ya halatta, shine a kafe kafafuwan guda biyu, guda biyun gaba ɗaya ko a kafe su, mun kwatanta ko. Shi kuma ana yin sa ne idan ya zamto an yi wannan da yake da suna sujjada ta farko, in ka ɗago sai ka irin wannan zaman kafin ka koma ta biyu. An gane ko? To waɗannan su ne a zama wanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan sallah ta zamto mai raka'a huɗu ce kama azhar, sai ka irin wancan zaman na farko a tahiyar farko. Idan ka zo ta biyu sai ka irin wannan zaman shi ma, musamman idan ya zamto kai ne liman ko kai kaɗai kake sallah. Amma ya zamto ne zaka cutar da ɗan uwanka a cikin jami'i, a cikin sahu, sai ka taƙaita irin na farko, saboda in ka shimfiɗa ƙafarka mutane da yawa za ka tokare su, sai ka haƙura da irin wannan zama saboda waccan darura ɗin. Amma kuma wanda dama sai ka yi shi, in kuma akwai cutarwa sai ka bar shi. Saɓanin idan liman ne kaga shi kaɗai yake sallarsa ana bin sa, ko kuma wanda yake sallah shi kaɗai kaga zai iya yi ko. To wannan shine abin da ake nufi. Qala Ibn Rushd fi Bidayatil Mujtahid, Ibn Rushd yake faɗa a cikin Bidayatil Mujtahid ya ce wa huwa thabitu bittifaqi, irin wannan zama ya tabbata da ittifaqin malamai, shi wannan a tawarruk din da muka yi na ƙarshe. Wa dhahaba al-imam Shafi'i ila anna tawarruka yakunu fil jalsati al-akhira. Imam Shafi'i ya tafi akan cewa a tawarruk, irin wannan zaman da ake zamewa a zauna a mazauni, yana kasancewa ne a zaman ƙarshe min salati, na daga sallah, sawa'an kanat suna'iyatan kasubihi wal juma'ati aw sulasiyya aw ruba'iyya. Imam Shafi ya ce shin wannan sallar ko ta kasance mai raka'a biyu ce kaman asuba da sallar juma'a, ko mai raka'a uku ce kaman magriba, ko mai raka'a huɗu kaman azhar ko la'asar ko isha? Kun gane bayanin da aka dazu ko? Kada ka ce ai sallah mai raka'a biyu, tunda raka'a biyu ake ta ya ɗaya ce, bari in irin wancan zama, ba zan yi tawarruki ba. Sai ya ce to Imamu Shafi'i Allah masa rahama, ana yin irin wannan zaman da ake a zame kafa idan ya zamto sallah mai raka'a biyu ce sai a yi shi. Idan kuma sallar da ya zamto mai raka'a huɗu ce sai a yi wancan a raka'a farko, a yi wannan a raka'a a wannan tahiya ta biyu. Idan kuma asuba ce ko juma'a ko magariba mai raka'a uku, to sai a irin wannan zaman a raka'a ta biyu in asuba ce, a sai a kuma a ta uku in magariba ce. An gane ko? To wannan shine yanayin zama da suka tabbata daga Annabi alaihi salatu wasalam. Kuskure na biyu, al-inkaru ala man yuharriku isba'ahu fi salati, inkari ga wanda yake motsa dan yatsansa a cikin sallah. Kaga wannan ba laifi ba ne, ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa ya halatta mutum zai iya motsa dan yatsansa a cikin sallah. Duk da za ku samu bayanin malamai kala-kala cewa wasu suna cewa yana motsa hannun nasa ne idan ya zo addu'a.
Ce tahiyar farko zai yi ishara ne, hannunsa zai miƙar da shi wannan a sababa zai miƙar da shi. Idan ya zo tahiya ta biyu, in mai raka'a huɗu ce, zai miƙar da hannunsa lokacin da yake tahiya ɗin, har sai ya shigo addu'a sai ya fara motsa shi sama da ƙasa ko gefen dama da hagu. An gane ko? To inkarin da ake na motsa ɗan yatsa cikin sallah, wannan kuskuren fahimta ne. Ya tabbata Annabi alaihi salatu wassalam yana yin wannan. Yunkiru kasirun min awamil musallin ala ma yuharriku isba'ahu fi tashahhudi. Yace suna inkari da yawa daga cikin gama garin mutane akan wanda yake motsa ɗan yatsansa a cikin sallah. Suna masa inkari akan wannan mai motsa ɗan yatsansa a cikin tahiyarsa. Bal inna minhum man yaqulu bi butlani salati man yuhariku isba. Yace kai bar ma dai wasu daga cikin su akwai wanda yake cewa sallarsa tana lalacewa wanda yake motsa ɗan yatsansa a cikin sallah, sai su sallar ma ta lalace, ai ka zo da wasa. Saboda tsanantawa da suka yi, akwai mutanen da suke ganin cewa motsa ɗan yatsa a sallah wasa ne, wani abu ka shigo da shi, suna ganin ma wai sallar ta lalace dalilin wannan. Wal haqqu, mala ya ce to amma kuma abin da yake gaskiya, allazi nuridu an nubayyinahu, wanda muke so mu bayyana shi shine wa nadhaharahu, sannan kuma mu bayyana shi ya zamto mun fito da shi fili, ya zamto ya bayyana, shine huwa an ana tahrikal isba fi tashahhudi laysa bid'an min al-qawli. Yace haƙiƙa motsa ɗan yatsa a cikin tahiya wannan ba bid'a bace, ba abun da aka fara ba ne na daga zance da mutane aka kirkiro, ya tabbata. Wannan shine abin da malai yake so ya bayyana maka, tabbatar wannan motsa ɗan yatsa a cikin tahiya. Wa inna ma sabata anhu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai wannan din ma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Fa an Wa'il bin Hujr radiyallahu an, hadisi ya zo daga Wa'il bin Hujr radiyallahu an yake cewa qala la anzuranna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaifa yusalli, fa nazartu ilai thumma qa'ada. Yace zan yi duba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaya yake yin sallah. Fa nazartu ilai, sai duba zuwa ga Annabi, ya zo ya tsaya ya kalli Annabi yaya yake sallarsa, ya yake ruku'i, ya yake sujjada, ya yake kaza. Yace har sai da ya zo wajen zama, sun maka'ada, sai ya zauna domin me? Yin tahiya. Sun marafa isba'ahu, sannan sai ya daga dan yatsansa. Wa ra'aytuhu, kuma na gan shi, yuharrikuha, yana motsa shi dan yatsa, yad'u biha, yana addu'a da shi. Kaga wannan sahabin ya gani da idan sai gani. Kaga sunna dama ita wacce tafi ƙarfi a ce mutum ya gani da idansa kuma ya ji ya gani, akan a ce labari aka ba shi. Duk da akwai labarin da zai zamto ingantaccen ya tabbata, to amma wanda ya gani ya fi wanda aka ba labari, tunda shi a gabansa aka ya ce zai yi duba ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da sallah, yayi ta kallo, yayi ta kallo, yayi ta kallo, har sai da ya zo inda ya zauna domin tahiya, sai ya ɗaga ɗan yatsansa bayan ya shimfiɗa shi a kan cinyarsa. Saboda haka sai yake motsa shi, yake motsa shi. Mun faɗa cewa ko sama da ƙasa ko dama da duk wanda kai yayi. To wajen riƙewa kuma fa shi ma ya tabbata ya aiki riƙe ɗan yatsa a ɗora shi. Akan ce akwai sifa, wannan babban ɗan yatsa sai ka ɗora shi akan wannan na tsakiya, sai kai haka ko ka ɗora, ko kuma me ya zamto kayi haka sai ka saka shi ko a cikin nan, ka riƙe nan, gashi nan ka saka shi a cikin nan, ko kuma ka ɗora kai masa haka, za su iya ka ɗora wannan akan wannan. An gane ko? Wannan shine yadda ake, ba kawai ɗora wasu suke ba sai da an yi haka ko an ɗora an ɗaga ɗan yatsa ko ina ka samu ko na
To misali yanzu ba motsa shi, in baka motsa shi ba ya halatta, ko kuma dole sai ka motsa shi?
za ka iya motsawa, dan baka motsa ba kuma sallar ba ta lalace. An gane ko? To amma kuma ya tabbata ana so a gaya maka tabbatar Tabbatar hakan ne ko? Dan kanka ga wani yayi ka ce ya zo da sabon abu ko kai masa inkari. Dan baka yi ba, ba za a ce za a yi faɗa da kai ba ko a ce baka yi daidai ba. Amma kuma ya tabbata in ka ga wani yana yi kake masa inkari. An gane ko? To shine ɗorawa ka riƙe ko ka saka wannan a ciki. To sai ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana motsa wannan ɗan yatsa ɗin yana addu'a da shi ko? Sannan hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu an qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai yake cewa tahrikul isba fi tashahhudi mufsi'atun lishaytani. Motsa ɗan yatsa a cikin tahiya wannan abu ne da yake firgita shaytani ko? Mufsi'atun lishaytan, shaytan yana firgita, baya so ka motsa ɗan, ka dinga motsa, ka dinga motsa a cikin tahiya. An ji hikima ta farko ko? Fa hadha hadithun sahihun sarihun, ya ce wannan hadisi ne ingantacce kuma wanda yake a fili, fi tahrikil isba'i inda tashahhud, a cikin me motsa ɗan yatsa a lokacin tahiya, abu ne wanda ya fito fili, ba ka da buƙatar a sake maka bayani, gashi an ci ga yanda ake yi ko. Sannan wa yafidu istimrariyati, ma'ana wa yafidu anna istimrariyatal tahrik yakunu ila salat. Sannan kuma hadisin yana fa'idantar da ci gaba da motsawar zai kasance har zuwa yin sallama. Za ka yi ta motsawa, ka yi ta motsa ɗan yatsan naka har zuwa ka yi sallama, ba za ka daina motsa shi ba. Wai akwai wani limit da aka baka na motsa ɗan yatsan. Muna magana akan tahiyyar ƙarshe da mako ta farko ba sai lalle ka motsa. Ta biyu sai ya zamto ita ma ɗin in ka fara zuwa musamman wajen addu'a, ka fara addu'a sai ka fara motsa shi, da a tsaye yake, amma da ka zo addu'a sai ka fara motsa shi, kai ta motsa shi, kai ta motsa shi har zuwa ƙarshen lokacin da za ka yi sallama, sannan sai ka yi sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. An gane ko? To wannan shine maganar da yake yi a nan. Wa yafidu anna istimrarata tahrik yakunu ila salam. Wa bi qala al-imam Ahmad, wannan shine abin da Imam Ahmad ya faɗa. Fa fi masail Ibn Hani, a cikin masail Ibn Hani, su'ila, an tambaya, aka tambaye shi, shi wa kenan? Imam Ahmad ko? Su'ila, aka tambaye shi, hal yushiru rajulu bi isbi, amana bi isbi'ahu fi salah, shin mutum zai yi nuni da ɗan yatsansa a cikin sallah? Aka tambayi Imam Ahmad, hal yushiru rajulu bi isbi'ahu fi salati, shin zai yi nuni da ɗan yatsansa a cikin sallah? Qala na'am, ya ce shadidan, ƙwarai, a tsananta ga shedan ko, kamar yadda aka rawaito wancan, aka ce wancan hadisin yana firgita wannan shedan. Amma ma rawahu Abu Dawud fi sunanihi, amma ya ce abin da Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa min hadis Muhammad bin Ajlan, na daga hadisin Muhammad dan Ajlan, an Amir bin Abdullahi, daga Amir dan Abdullahi, an abi, daga babansa, annahu sallallahu alaihi wasallam, hakika shi annabi sallallahu alaihi wasallam kana yashiru bi isbi'ahu idza da'a, ya kasance yana nuni da ɗan yatsansa idan zai yi addu'a. Wasu zai yi addu'a zai nuna ko, wala yuharrikuha, baya motsa shi. Aka ce wannan hadisi ne da'ifi wanda Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan ɗinsa, hadisin Muhammad bin Ajlan yake cewa daga babansa ko, cewa idan aka zo yin sallah ya kasance yana nuni a cikin tayya da ɗan yatsansa idan zai addu'a, sannan kuma baya motsa shi. Kaga ya kore motsawa ana. To sai aka ce hadisi ne da'ifi wanda shi Abu Dawud ya fitar da shi. Fa qawluhu la yuharrikuha, maganarsa da yake cewa baya motsa shi, ziyadatun ghairu mahfuza aw sabita, ƙari ne wanda yake ba a kiyaye shi ba, cewa wannan an kiyaye daga annabi yake, sannan kuma ba tabbatacce ba ne, ba abin da ya tabbata ba ne wanda za a tabbatar da shi a aiki da shi. Wa Muhammad bin Ajlan mutakallimun fi, Mutakallamun fi, ya ce Imamu shi wannan Muhammad kai bin Ajlan akwai magana a cikinsa, malaman hadisi sun yi magana a kansa. Sannan sai suka ce warawahu asikat an Amir bin Abdullahi duna tilka ziyada. Sannan sikat, malamai masu wanda aka aminta da su, sun rawaito daga Amir dan Abdullahi amma ba tare da wancan ƙarin ba. Wani ƙari kenan? La ya haruha, baya motsa wannan dan yaron. Sun rawaito hadisi amma babu wannan ƙarin. Kaga sikat ga mutum wanda yake munfarid ya saba wa sikat, sai ya zamto hadisin ma munkari ne, sai kuma munkari. Domin hadisin da ya zamto an rawaito shi, kamar misali mutane masu amana wanda aka aminta da su, masu ƙarfin hadda, malamai ne sosai na hadisi, sun haɗu akan hadisi guda ɗaya, sai a samu wani mutum guda ɗaya sai ya saba musu, sai ya rawaito hadisin da ya saba da nasu, munkari ne, munkarin hadisi tunda ya saba wa sikat. To shi yasa aka ce an rawaito, sikat sun rawaito daga Amir bin Abdullahi wannan hadisin da aka ce kana yashiru bi isbi'ahu idza da'a, ko bi isba'ihi ko idza da'a, yana nuni dan yatsansa idan zai addu'a iyana, amma duna tilka ziyada, banda wannan ƙarin. Walau farajna anna riwayat ibn Ajlan sahiha fa innaha nafiya. Yace to da mun fallanta cewa ko mun yi magana akan cewa ita riwaya ta Ibn Ajlan ɗin nan ingantacciya ce, to fa innaha nafiya, da tana korewa, in dai da ta inganta kore wannan motsa dan yatsan take. Amma wa hadis Wa'il bin Hujr musbitun, shi kuma hadisin wannan Wa'il bin Hujr yana tabbatar da haka. Wal musbitu muqaddamun fil amali. An gane ko? Wannan ka'ida ce ta malamai, abin da yake tabbatarwa shi ake fara gabatarwa a cikin aiki. Wannan ya zo yana korewa, wannan kuma yana tabbatarwa, to sai a fara gabatar da wanda yake tabbatarwa din akan wanda yake korewa. To shi yasa wannan shine ka'idar da suka yi magana akan motsa dan yatsan ya tabbata. Shi yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kai za ka samu lada, idan baka yi ba kuma ba wai abin da zai lalata ma sallah ba ne, kuma ba wai abin da zai zamto an samu wani naƙasu ko a rigima akan dan wani bai yi ba. An gane ko? Amma dai ana magana akan cewa dan mutum yayi zai ma samu ladan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko?
Na'am.
Kuskure na uku. Na'am, kana da magana ne? Kuskure na uku, al-ityanu bil fa'itati qabla salam. Shi ma wannan kuskure ne, zuwa da raka'ar da ta wuce ka kafin ai sallama. Kana bin liman sallah sai ka rasa raka'a ɗaya ko biyu. To da aka zo tun da biyu ka samu na ƙarshe, da ya zo yin tahiya kawai sai ka miƙe kafin ya sallama, baka bari ya liman ya gama sallama ba, ya yi tahiya ya sallama sannan ka miƙe. Kaga wannan kuskure. Sai ka zauna liman ya yi tahiya ya yi addu'o'i komai da kuma ya ce assalamu alaikum, daga nan kuma sai ka tashi ka ciko sallah da ake bin ka raka ɗaya ce ko biyu. Wannan shine kuskure na uku, zuwa da raka'ar da mutum ta wuce kafin sallaman liman. Nushahidu ba'da al-musalli mimman sabaqahum al-imamu bi raka'ati. Yace muna gani daga wasu daga cikin masallata, daga cikin wanda liman ya wuce su da raka'a guda ɗaya ko sama da haka. Yaqumuna inda julusul imami litashahhudi, suna miƙewa a lokacin zaman liman domin a lokacin zaman liman da ya zauna domin ya tahiyya, bil itiyani bi tilka raka'ati, domin su zo da wannan raka'a da ta wuce su. Yana zama tahiyya su sai su miƙe, ba su bari ya yi sallama ba. Kaga sun saba ko? Domin an ce inna ma ila limamu li yutamma bi ko, kadai an sanya liman ne don a koyi shi, sai ya yi kaza sannan za ka yi. Idan kuma ka saba masa, ka saba wa abin da aka ce ka yi koyi da shi. Akwai fatawar da ake bayarwa, na ji wani kwanaki shi ma yana bayarwa, yana ba wa yara cewa wanda yake sallah kasuru, kaga an ce idan ya zamto shi ne liman za a iya bashi limanci, tunda dama mai raka'a huɗu ake wa ƙasar ko, kaman azhar, la'asar, isha'i, magariba ba a mata ƙasar, asuba ba a mata ƙasar.
Waɗannan su ne mai raka huɗu sai a mai da ita ta koma raka'a biyu a halin tafiya. To shi sai ko dai zanto kai ne liman, ka je a matsayinka na bako, sai a baka dama ka ja sallah kai raka'a biyu kai sallama, yan gari su ciko raka'a biyu tunda kai biyu kake yi. Idan kuma ba za a baka dama ba, sai ya zamto in za ka bi ɗan gari dole sai ka cika sallah. Ba fata wadda ake bayarwa ba, idan liman ya raka'a biyu tahiya ta farko sai ka zauna sai sun ciko ta uku da ta huɗu, kana zaune kana jiran liman har sai ya ciko wannan ta uku da ta huɗu ko? An gane ko? Kana jiran su wai sai sun ya zo tahiyar ƙarshe ya yi tahiya ya sallama, kai ma sai ka sallama ko? Kaga wannan ka saba masa. To ba haka ba ne. Ko kuma a ce a'a, tunda raka'a huɗu ce bari in bari in suka yi guda biyu ko in suka biyu suka zama biyun ƙarshe sai in zo in bi su, in aka sallama ni ma in sallama. An gane ko? Ka rusa sallaka. In dai biyun ƙarshen ka samu kuma sai ka ciko, tunda shi ɗan gari ba za ka ce bari in seta in suka yi raka'a biyun farko saura ta uku da ta huɗu sai in zo in bi su, tunda ni ƙasar nake yi, kaga sai in zo mi biyun in sallama. Wannan ba ƙa'ida ba ce, ya saba ƙa'ida ƙasar. Sai dai ya zamto ka bi su gaba ɗaya. Na
To idan kuma kai ne liman ɗin, idan ka idar za su tashi ne, kowa zai tashi daban-daban ko kuma wani limamin za su ƙara saka da suka shigo su biyu?
na cikowa za su a yi liman idan sallah ta wuce mamu ba kowa ciko sallah sai yake ba, ai duk ɗaya ne. Kamar misali na zo masallaci, mu goma mun zo masallaci sallar isha'i mun samu raka'o'i biyu. Kaga idan liman ya yi sallama ko ya koma cin gashin kansa, zan tashi in ciko, kai ma za ka tashi ka ciko, shi ma zai tashi ya ciko. Haka ita ma sallar asr. Idan dan wanda yake matafi aka bashi yayi sallah raka'a biyu yayi sallama, su kuma yan gari lokacin da za su tashi ciko, kaga kowa zai tasa ne zai ciko. An fahimta ko? To wannan shine abin da ya kamata ba a wannan. To shine nan magana da ake shine mutum ya miƙe lokacin da raka'a ɗaya ta wuce shi ko biyu, a lokacin da liman ya zauna zai yi tahiya sai ya miƙe ba tare da ya bari ya yi sallama ba. Summa yusallimuna ma'al imami, sannan sai su sallama tare da liman. Wa hadha al-fi'lu yaf'aluhu adadun ghayra qalil. Yace wannan aiki yanda aka faɗa ɗin nan da yawa suna aikata shi adadi wanda yake adadi ba ɗan kaɗan ba daga cikin mutane. Min awamihim, daga cikin gama garin mutanen su, shi musamman wanda ba sa karatu. Yasa karatu yana da amfani. Kullum in kana zuwa karatu inda ake darasin ilimi za ka gane kuskuren a wasu wajaje. Sai a faɗi wani abu a ci dama kaza kuskure nake a shi, sai in gyara. Shine amfanin karatu. Kullum ina karatu, kullum ina karatu, sai na gane kuskure na cewa nan wajen da nake yi kuskure ne, sai in gyara. Gobe na sake zuwa na ji wani kuskuren sai in gyara. Shine mahimmancin karatu, ba wai a ji abu a ƙi amfani da shi ba. An fahimta ko? To wannan shine magana da yake cewa wannan aiki na miƙewa a cikin raka'a ta ƙarshe ko guda biyun da mutum ya rasa, da yawa daga cikin adadin mutane wanda ba adadi ne kaɗan ba suna aikatawa. Wa minan nas man ya'ati, ya ce daga cikin mutane akwai wanda zai zo fa yadkhulu fi salati, sai ya shiga cikin sallah, thumma ya'ti bil fa'itati wa yaqbilu ma'al imami, sannan sai ya zo da sallar da take. To kaga ji wani abu kuma abin da ya wuce shi. Misali liman ya zo yana raka'a ta uku, shi kuma bai samu guda biyu ba ko bai samu ɗaya ba, sai ya sauri ya je ya yi wancan ɗin, ya kafara Allahu akbar, sai ya yi wancan raka'a da ta wuce shi, sai ya sauri ya dawo ya zo ya ci gaba da liman ya bi shi. An gane ko? To wannan shi ma kaga kuskure ne. Shi ramuwar sallah sai liman ya gama sannan sai ka rama daga baya. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, fama ajraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka riska liman yana yi ku sallata. Duk yanayin da liman yake ka bi shi, in a ruku yake ka bi shi, in a sujjada yake ka bi shi, in a zaman tahiyya yake ka bi shi. Ba za ka ce ai tunda tahiyya suke bari in tsaya a tsaye in ya dago na bi shi, ko kuma a ce wannan sallah suke a raka ƙarshe tahiyyar ƙarshe ce bari mu jira mu ga ko za su sallama sai mu tamu daban, ko kai wa kanka asara.
Ta jami'i. Ai ta sallah ana samun ladanta, ana samun ladan jami'i, ko tahiya ka samu za ka samu lada. Kamar misali ka zo liman yana tahiyar ƙarshe, sai ka ce ai wannan sallah ta wuce, bari kawai in ya idan ma ya ta mu jami'in mu. Ka kuskure wannan. Tun daga gida da ka taho an ce sallah ka fara, mun karanta hadisin, mun sha karanta shi. A hadisin da ya zamto idan mutum kana tahowa sallah, kana sa kafarka daga gida, za ka taho da niyyar yin sallah masallaci ka taho, to tun daga nan ka fara yin sallah, ka fara yin sallah, ana rubuta ma a cikin sallah kake, a cikin sallah kake har ka zo sallah. To in aka yi rashin sa'a ka zo sallah a tahiyar ƙarshe ake, to dama fa ka fara sallah ka fa tun daga gida, sai ka bi su ai tahiyya da kai, sai ka ci korakoyin da suka wuce, guda huɗu ne ko uku ne ko hudun ne gaba ɗaya. An gane ko? To wannan shine ya ce daga cikin mutane akwai wanda zai zo sai ya shiga cikin sallah, sai ya kawo summa ya ati bil fa'itati, sai ya kawo raka'ar da ta wuce shi, wa ya kamilu ma al imami, sai ya cika sallarsa tare da liman. Wala dalila ala zalika kullihi, ya ce babu dalili akan haka baki ɗayan su wannan abubuwan na farkon da muka faɗa da wannan kuma. Bal huwa mukhalifun li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai bar ma dai wannan ya saba faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, kadai fa an sanya liman ne dan ayi koyi da shi. Wata ba ta fala taktalifu alaihi, kada ku saba masa. Al hadith zuwa ƙarshen hadisi. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da na kawo dazu, fa salli ma adrakta wa qadi ma fataka. Maza Allah yake ka sallaci abin da ka riska, ka ciko ko kuma karama abin da ya wuce. Ramawa shine cikawa ko shine abin da yafi dacewa. Duk inda kaza an ce faqadu da fa'atimu ma'ana ɗaya ce. Fa'atimu shine cikawa ake sallah. Idan ka samu sallar isha'i rako'in biyun ƙarshe tare da liman baka samu na farko ba, sai ka ɗauka kai wannan biyun ƙarshen da liman da ka samu tare da liman su ne a na farkon ka. An gane ko? Sai ka ɗauka su ne na farko. In ka tashi cikowa za sai ka kawo ta uku da ta huɗu, karatun fatiha a sirrance, tunda ba wai maimaituwa za ka bi ba. Za ka ce ai farko in biyun farko ne ban samu ba, bari in na tashi sai in yi raka'a farko karatu a fili da sura a fili, ta biyun ma karatu a fili da sura a fili. In kai wannan matsala ta yi to, amma ana magana akan wanda ya fi inganci, shine abin da ya fi dacewa da hadisan. Wa ma fatakum fa atimmu din, abin da ya wuce muku sai ku ciko. An gane ko? Wannan shine abin da ya fi dacewa da a sunna. Lokaci yayi ne? A ƙarshe, a duba da cewa a gobe za a gabatar da zaɓe, za a yi jan hankali ga matasa, musamman wanda ake amfani da su wajen tada hankalin al'umma ta kowane hali, a ce wai sai mutum ya ci zaɓe ko ta hanyar da ta halatta ko ba da ta hanyar da ta halatta ba. To ya kamata ka san cewa shi mulki Allah ne yake ba da shi. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so, ya karɓa mulki ga wanda ya so. Sannan kuma abin da ake kira ga al'umma shine su zaɓi wanda ya zama ya cancanta, ba magana a ce wai jam'iyya ko ba za a ce ga wanda za ka zaɓa. Bal insanu ala nafsihi basira. Dan adam shi yake da basira, Allah ya ba shi fikira da tunani da zai gane cewa wane ne adali, zai kula masa da addininsa da mutuncinsa da tsaronsa da komai. Domin wannan kama amana ce ta al'umma ka ɗauka ka dangwala, ka san cewa wanda zai ci amana, ka zaɓe shi, to za ka yi wa Allah bayani, za ka yi bayani a wajen Allah subhanahu. Amma kana da hujja cewa zan zaɓi wani, sai in zaɓe shi, a fita a yi, tunda abin ya zama haka, ya zama larura, mu a yanzu sai ta wannan hanya ake. A ka'ida kuma dama ba ita ce wannan hanya da ta halatta a yi zaɓen ba, hanya ce ta larura. Hanyar da ake bi a zaɓi shugaba shine a samu mutane masu hankali, masu natsuwa, su zaɓi shugaba mai ilimi, ilimin addini da sauransu, a ce shine wani zai zama shugaba. To amma idan aka samu akasi, an mai da abin cewa yanzu sai ta hanyar demokaradiyya, to sai a je a yi a samu ƙauyen amin, shugaba wanda zai zamto Mai ƙarfi, mai aminci, mai amana kenan, wanda zai zartar da hukunci, zai komai lokacin da ya ga dama, sai a zaɓe shi, wanda kuma ka tabbata cewa insha Allah ana kyautata masa zato cewa ina da hujja akan zaɓar wani. Domin idan ka zamto kai sagegeduwa cewa ka zaɓi wanda yake bai cancanta ba, ka sai da yancinka na shekara 4, sai kuma wata shekara 4. An gane ko? Sannan kuma muna kira ga ku matasa a kiyaye cin mutuncin juna da zagin juna saboda bambancin ra'ayin siyasa. Idan siyasa ta wuce, za ku dawo ku ci gaba da mu'amala da juna a unguwa ɗaya, wani ma ƙaninka ne, wani ma abokinka ne, amma saboda bambancin siyasa sai ku dinga zagin juna da la'anta juna da waye. Har ma wanda suke wasu daga cikin a shugabannin da suke neman mulkin ta kowanne hali, ko a mutu ko a rai, za a ebe ku matasa a ce to ga makamai.